A zauna, sai a ɗan matsa baya don Allah. A yi shiru a saurara. Chairman, dawo, dawo gurina, dawo gurina. Zan tsallaka nan ba. Ko? Da za mu canza ko? Ko it's okay, mu bar shi haka.
Bismillah, bismillah. Allah zai bismillah. An gyara masa.
Shi ne zan fi ɗan gyara mu wuce.
A gyara.
Da Allah zan dawo nan wurin. Wala, taimake ni in dawo nan.
Amma kana harshen ka yana kama da gaskiya, Kano tana ja kai magana. Akwai haka?
Allah ne.
Akwai haka?
Kure a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kamar yadda shi Sayyidi Malam Muhammad Tukur ya magana, wannan mu'assasa ta Ambato dama ba baƙuwa ba ne a wannan wuri, kuma irin ayyukan da kuke ba mu ne, kuma muka je muka ci gaba da yi kamar yadda kuka tsara. Sannan duk ɗan da aka haifa a Afirka ko duniya, in dai musulmi ne, to insha Allah ta'ala zai alfahari da wannan gida, saboda ba wani gida da mu muka sani a zahiri wanda ya tsayu da aikin da Annabi ya bari sallallahu alaihi wasallama kamar wannan gida. Kuma mu alhamdulillah mun yi alfahari a ce wannan gida a ƙasar mu Nigeria yake. Wani abin alfahari ne a Nigeria ma, a yankin mu na arewa, dan in a wani duniya ne, to duk mai imani tafi neman wannan gida. To kuma Allah ta'ala ya tsida mu sanan har ila yau kuma a gidan ma dama mu yan cikin gida ne. Mun taɓa zuwa nan mun nemi aure, ina ga Allah ya ji kan Abbas Barista, wanda alhamdulillah ma shi sayyidi yarsa ce ta cikinsa, wacce kuma bai duba kankantar mu ba ko gazawar mu aka ba mu wannan aure din. Kuma har shi abokin mu ne Barista Abbas ya rasu, suna tare da wannan baiwa Allah. Kuma alhamdulillah kullum har ya koma ga Allah, abin da yake faɗa akan ta shine alkhairi, wato alamar cewa lallai ta nuna daga inda ta fito. Kuma har gobe wannan gidan haka yake. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan mu'assasa ba wai wani abu da muke ba, irin abin da kuka ɗora mana. Karkari kawai shine matasanmu ya za su gane cewa abin da kuke so shi da kuka kanmu ya haɗu guri guda. Mu so juna don zatin Allah, mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda muka ga shehi suna yi. Abin da dama kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa Abu Juhaifa kenan ko cikin hadisi Abu Juhaifa cewa in za ka yi tambaya, salal ulama, malamai ake tambaya, amma su manyan mutane sai dai a yi daga nesa nesa. Yanzu alaƙar mu da shi bai san zo mu tambaya a ce me kaza mas'alar ilimi ba, sai dai mu tambaye ku. Wannan dama ka'ida ce, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Su manyan nisantar su ake, tsakaninka da su shine gaisuwa, gaisuwa ka nemi albarkarsu. Allah ta'ala ya ƙara muku daraja, subhanahu ta'ala ya ƙara mana soyayyar ku, Allah ta'ala ya lamunce mana arziki cikin lumanar ku dan matsayin sayyidina Rasulullahi. Muna roƙon Allah ya ƙara inganta mana lafiyar shehi, ya ƙara muku lafiya, ya Ya ƙara masa nisan kwana. Ubangiji Allah ya bar mu da shi, mun gode masa ma. A ce ka zo duniya ba ka ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to amma ya ka alfahari ka ce ka taba ganin shi ɗaya son Bauchi.
Hannunka yana
In dai ranka yana aiki. Na taba ganin, ba mu ga Shehu Tijjani ba, mu ga Shehu Ibrahim ba radiyallahu ta'ala anhu, to amma alhamdulillah mun ga Shehu Ibrahim Bauchi. So wanda kai tsaye Qur'ani ne ke aiki. Allah ta'ala ya ƙara annabi wasila. Yadda zaka ga bakin sa yake gurin karanta Qur'ani, tafsirin sa, to haka ɗabi'un sa suke. Allah ta'ala ya ƙara mana kusanci da su kuma ya bar mu cikin aiki irin nasu. Assalamu ala barakatullah. Kuma wannan da muke gani, kamar yadda ya faɗi, akwai wakilai kunan 12. Akwai mutanen Kaduna, mutanen Sokoto, mutanen Neja, mutanen Plateau, mutanen Kano, mutanen Katsina, ga sunan dai. So duk muna tare da su a nan, ba dan komai ba, dan mu gaishe ku. Wannan shine. Sannan akwai certificate na girmamawa da wannan mu'assasa ta kawo wa shehi, wanda kuma alhamdulillah mun samu babban wakilinsa, shine zai karɓa masa wannan. Masu salam ala barakatullah.
Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Kuma kamar yadda aka sani, ya ɗan yi nauyi ne, ya sa bai fito da kansa ba. Ya wakilce shi. Allah ya sa.
Ina Imam Busiri? Ina kamar ta, ina wannan? Ka samu hoton haka?
Eh, na samu.
Za mu gabatar yau ne. Wannan da maulidi za mu gabatar yau.
Eh.
Za ku tunkuɗa ni, wallahi.
Allah ya taimaka.
Shukran, alhamdulillah.
Allah ya ƙara.
Zan riƙa yin haka ne ni ma.
Eh, gaskiya.
Ba haka ba, za su tunkuɗa ni.
Annabi Muhammadu dai, sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi muna ƙara gode wa Allah. Dama idan mutum ya yi, to shi ne za a gani. To irin wannan mutane kowa yana ganin janibin da ya yi masa ne, shi da suka suna ba da wannan award ɗin. Kuma mun gode musu ma da suka yi kyakkyawan zato suka kawo. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka su, ya ƙara taimakon masu. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna isar da dukkan gaisuwanmu da godiya da dukkan masu mu'assasa da wannan girmama mu suka yi, suka ba wa shehi wannan award. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya dukkan bukatu. Allah ya sani dukkan lamarin. Allah kawo lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله. Wannan ne kace da
Eh, wajen ishara ba.
Ka miƙe ne?
Eh, na ɗan miƙe. Da zan ba ku waje.
To ya yi kyau. Insha Allah, mun gode. Allah ya saka mu. Allah ya ƙara
Ina magana ba.
Ga ambato, ga abin ambata manzan Allah.
Ga ambato, ga abin ambata manzan Allah.
Ya Zul Jalali kalamun ce, bawanka Hafiz zai zance.
Batu ne na so yau ma zan yi na gaibul guyubi cikar dace, a alal mukami cikar matsayi, sirrinka wanda kake bance, matsaya mafara madakata, ƙarshen faɗi asirarullah.
Labbaika ya mahabuballah.
Kai jama'a duka mi ladabi, ba a kira bai zo gumba. Shi ne mu ji shi mu gane shi, haskensa ba zai kare ba. Shi ne a farko har ƙarshe, tun duniya ba ta fara ba. Ya ku masoya mi ladabi, mi jinjina a gaban babba.
Labbaika ya mahabuballah.
Mun mu gaida Rasulullahi, farkon tsiro ƙarshen aiki, rahamarsa ba ta ƙarewa. Mu zube gabansa mu sassake, mimar kirari mu faɗe shi, mu mace cikin samu nan narke, mu kira shi yardarjen Allah, kullum da sansa muke ɗauke.
Labbaika ya mahabuballah.
Bi ka ya manzan Allah, yau ma ga kai muka numfasa, na san ka Allah ya yi ka, a gaban ka ba a yin wasa. Kai ne cikar sirrin Allah, hanya ta gane hakikarsa.
Kai ne kaɗai masanin Allah, kuma mai isa har fadarsa.
Mai tagonka yake sauka, saƙonka baya yankewa, kai ke rabawa ibadullah, tafinka baya bushewa, kuma babu babu a hannunka, na san ka gun iya bayarwa. Ma'aiki ka bar mu da ƙaunarka, hannunmu mun daɗa buɗewa, kai ne kaɗai mu, wallahi ba ma canzawa. Annabi ja muka kama mu, ka riƙe rikewar dacewa, sannan ka so mu ka yanta mu, halarar ka karmi giftawa, baccin mu kai farkawa kai, kullum muna daɗa nashewa.
Labbaika ya mahabuballah.
Aiki ka yaye hijaban nan da suke gaban mu mu gane ka, ka tafi da mu tafiyar ruhi a cikin ka samu ma'aiki, ka yadda ka lamunce, ka shigar da mu ta hakikarka. Al-Mustafa lutufin Allah, mu ke kiranka da kalmarka, amsa ka yarda nabi Allah, dan ɗaukaka da mukaminka, dan mallama da salatinka, dan wanda ya yi ka ya tsara ka, Allahu wanda ya kage ka shine ya kyautata surarka, dan Fadima babbar yarka, Mahamudiyar da muzugunka.
Labbaika ya mahabuballah.
Ga ambato.
Ga abun ambata manzan Allah.
Alaihi wasallam. Annabi Muhammadu. Allah ƙara kusanci. Allah bar mu da Annabi Muhammadu.
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
To insha Allah za a yi tarwaje kuma Allah ya saka da alkhairi. Ya ce a gaishe ku, a gaishe ku, yana godiya. Ya jikinsa ya ɗan yi nauyi da ya fito da kansa, to amma kuma insha Allah mun ɗauke masa wannan, shi ne ya masa wannan godiya ne a wannan. Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara muku ci gaba, Allah ya ƙara muku son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara muku son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatiha.
Fatiha, salatul Fatiha.
Wannan shi ne sahabban shi, su ne sahabban shi wanda suke nan, su ne duk kuma mun tayi mun gansu. Kamar yadda ba za ku shekara fiye da 60 ya tare da shi lokacin mu.
Ka zauna zai fito ba. Yi haƙuri, zai fito. Ciwon da za ka aka tashi sai ka shiga. To ina za ka shiga?
Amin. Amin.
Annabi Muhammadu.